To jama'a, ku kwantar da hankalinku. Tinubu zai wata irin faɗuwa da ba ɗan siyasar da ya taɓa faɗuwa irin ta a Najeriya. Zai faɗuwa ruwas nan da shekara 1.5 Tinubu ya zama tarihi, sai dai a riƙa cewa tsohon shugaban ƙasa. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana kashe 'yan uwanmu, ana yi musu yankan rago. Tsoho da tsohuwa suna tashi tuku-tuku suna tafiya daji gindin bishiya suna kwana, sun ƙaurace wa gidajensu da gadansu da katifarsu saboda bala'in tashin hankali. Ana kwana cikin ɗarɗar, cikin rashin kwanciyar hankali. ‘Yan uwanmu ne fa. Kuma wannan shugaban ƙasan za mu zo mu sake zaɓa, ƙarya ne, mu ba mahaukata ba ne. Mun san abin da muke yi, kuma muna kira ga sauran ‘yan uwanmu da suke a jihohi wanda wannan fitinar ba ta faruwa. Ku sani cewa fa abin da yake faruwa a waccan jihar, yau da gobe in aka gama cin ƙarfinsu kanku za a dawo, kuma ko da ba za a dawo kanku ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka da azzalimi mai zalunci da wanda ake zalunta, duk ka taimake su. Su wa'annan ƴan uwanmu da ake zalunta, ta ya za mu taimake su? Idan muna da halin da za mu kai musu ɗauki, mu hana wannan abin da ake musu, wajibi ne mu je mu yi. Idan ba za mu iya ba, mu taimake su da dukiya ko da wani abu da za su kare kansu, wajibi ne. Idan ba za mu iya ba, mu saki jiki mu zazzaga musu addu'a iyakar ƙarfinmu, mu yi amfani da lokutan da Allah yake karɓar addu'a, mu yi musu addu'a, mun taimake su. Amma kau da